Ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, Allah ka shirye mu tafarkin ka madaidaici. Wanda Allah ta'ala ya ƙaddara ɓata a gare shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu da ganinmu da sauraronmu a cikin wannan shiri na Addini da Rayuwa, muna muku addu'a da sallama da aminci da albarka da rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka saba, wannan shiri namu mun shigo ɓangaren koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafita, inda yau a wannan darasi za mu tashi a yadda manzon Allah alaihi salatu wassalam ya yi mu'amala da masu buƙata ta musamman ko masu larura ta musamman. Allah cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya halicci mutane kala-kala da dangogi kala-kala da launi kala-kala da buƙatu kala-kala da kuma ƙabila kala-kala da jinsi kala-kala. Waɗannan duka akwai hikimomi na Allah ta'ala a cikin wannan. Kuma Allah ta'ala yadda ya gina ɗan adam, da yadda Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, da Allah ta'ala yadda ya samar da ɗan adam, da kuma irin karramawa da mutuntawa da darajtawa da kimantawa da Allah ya wa ɗan adam, da kuma yadda Allah ta'ala ya sanar da ɗan adam, ya koyar da shi, ya ilmantar da shi, ya ɗaukaka darajarsa, ya ɗaukaka martabarsa, to yana kasancewa shine mafi ɗaukaka a cikin halittu, kuma yakan iya zama shine mafi ƙasƙanci a cikin halittu. An ce Allah ya ba wa mutum hankali kuma ya ba shi sha'awa. Idan mutum ya bari hankalinsa ya rinjayi sha'awarsa, to sai ya sama ya tarar da mala'iku. Idan ko mutum ya bari wato sha'awarsa ta rinjayi hankalinsa, sai ya ƙasa ya tarar da dabbobi, har ma ya wuce dabbobi. Don haka su dabbobi sha'awa ne, ba su da hankali. Su kuwa mala'iku suna da hankali, ba su da sha'awa. Shi kuma ɗan adam yana da sha'awa, yana da hankali. Idan hankalinsa ya rinjayi sha'awarsa, sai ya tarar da mala'iku. Idan sha'awarsa ta rinjayi hankalinsa, sai ya tarar da dabbobi. Idan ya saita hankalinsa yana tafiya tare da sha'awarsa, sha'awarsa tana tafiya da hankalinsa, sai ya tsaya a matsayinsa na mutum mai mutuntaka. To akwai mutane da Allah ta'ala ya jarabce su da nau'in jarabawa iri-iri, kala-kala, a fage daban-daban, a dama daban-daban, a yanayi daban-daban. Wannan jaraba mutum ba zai gushe ba yana fuskantanta, yana ganinta, kuma yana taɓa ta, kuma yana hangenta, kuma yana jinta. A cikin nau'in jarabawan nan Allah ya jarabci wasu mutane da tawaya a cikin nau'i na halittarsu. Wannan tawaya takan iya zuwa hissiya ko ta zo ma'anawiya. Wani zaka ga masaki ne, amma wannan masakintakar tasa a fili take. Za a iya ganinsa da ido ɗaya, ko a gan shi da ido biyu babu, ko a gan shi da kuturta, ko a gan shi da baras, ko a gan shi da makanta, ko da gurguntaka, ko a gan shi bebe, ko makamantan irin waɗannan alamomi da ake gani na zahiri, ko kuma a gan shi da nau'i na taɓin hankali ko hauka, ko kuma rashin kamala. To wani kuma wato tasa jarabawar ba a fili take ba, a ɓoye take. Shi wato gurgu ne a tunaninsa, makaho ne a hankalinsa, kuturu ne a aƙidarsa, sannan bebe ne a ganewarsa. Shi sa Allah ta'ala za ka ga yana siffanta wasu mutane wanda su ne haƙiƙanin kutare, su ne haƙiƙanin makafi, su ne haƙiƙanin bebayu, summun bukumun umyun fahum la yarji'un, summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Allah ta'ala ya siffanta wasu mutane da cewa su kurame ne, su makafi ne, su bebayu ne, amma kuma gashi suna gani da ido, amma Allah ya kira su makafi. Gashi suna ji da kunne, amma Allah ya kira su kurame. Sannan gashi suna magana da baki, amma Allah ta'ala ya kira su wato bebayu. Sannan kuma gashi wato suna fahimta da ƙwaƙwalwarsu, amma Allah ya kira su mahaukata. Idan muka duba wato siyaƙi na Alƙur'ani, akwai waɗanda Allah ya ce fahum la ya'qilun, wani guri ya ce fahum la ya'lamun.
Wani gun ya ce fahum la yafqahun, la ya'qiluna, la ya'lamuna, la yafhamuna. Akwai waɗanda Allah ya siffanta su da cewa su ba su da hankali, wasu kuma Allah ya siffanta su da cewa ba su da ilimi, wasu kuma Allah ya siffanta su da ba su da fahimta. To tunda dai a cikinmu akwai mafi yawan mutane ba su da hankali, wasu daga ciki ba su da fahimta, wasu ba su da ilimi. Ba wai ilimin duniya ba, ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. To kenan ashe shi wannan larura ta musamman da za mu yi magana a kanta, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amala da masu wannan nau'i na larura, za mu gane cewa ashe larura ba ta taƙaita akan iya abin da muke gani da ido na kuturta ko na makanta ko na bakanta ko kuma na kurumtaka ba. Wannan akwai waɗanda suna da waɗannan ɗin, amma kuma ƙara kutaren da su, ƙara makafin da su, ƙara guragun da su, ƙara bebayin da su, domin waɗancan jarabawa ce Allah ya yi musu ta zahiri, wanda in suka yi haƙuri suka koma ga Allah za ta iya zame musu kafara, ta zame musu kariya. Babu wani mutum da aka gama masa yadda yake so haka. Kowa akwai inda yake kallon kansa da yadda yake ganin kansa. Wani an yi shi dogo, sai ka ji yana fatan ina ma shi gajere ne. Wani an yi shi gajere, za ga yana fatan ina ma shi dogo ne. Wani an yi shi mai ƙiba, yana fatan ina ma shi siriri ne. Wani an yi shi siriri, yana fatan ina ma shi mai ƙiba ne. Wani an yi shi wato ainihin baƙi, yana fatan ina ma shi fari ne. Wani an yi shi fari, yana fatan ina ma shi baƙi ne. Wani an yi shi mace, yana fatan ina tana fatan ina ma ita namiji ce. Wani an yi shi namiji, yana fatan ina ma shi mace ne. Wani an yi shi babba, yana fatan ina ma shi yaro ne. Wani an yi shi yaro, yana fatan ina ma ya girma. To haka rayuwa take ta caccanzawa, kowa da irin yadda yake kallon kansa da ganin ina ma dai, ina ma dai, ina ma dai. To waɗannan abubuwan duka jarabawa ce Allah ya wa ɗan adam a cikin tunaninsa da lissafinsa da hangen nesansa da kuma abin da yake. To saboda Allah ta'ala ya jarabci wasu da irin waɗannan abubuwa, sai mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da irin masu larura ta musamman ko masu buƙata ta musamman, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja su a jiki, kwantar musu da hankali, ya kuma nuna musu cewa wannan jaraba idan mutum ya haƙuri, Allah zai mayar masa da gurbinta alheri, da kuma yadda za a tallafa a taimaka. Yanzu da muke ta jin kururuwa da shela da yekuwa da ƙasashen duniya, masu arziki da waɗanda suka sun ci gaba a harkar duniya, wato suna ta ƙoƙarin yadda za a sama wa masu buƙata ta musamman ko masu larura ta musamman da wasu mafita. Walhassan ma suna ga a daina ma kiransu da sunayen tawayar tasu, a canza musu wani suna da zai zama akwai kwantar da hankali. Duk za mu ji irin wannan a matsayin musulunci a kai. Don haka za mu fara da hadisin Anas, wanda Imam Bukhari ya toshe mai lamba ta 5221. Wannan hadisin Anas ɗan Malik ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya jarabce shi da wato masoyansa guda biyu, su waye masoyansa guda biyu da ke jikinsa? Su ne idanuwansa. Domin ido babban ni'ima ce da mutum yake amfani da shi wajen ganin abubuwa da tantance abubuwa da gane abubuwa. Aikin da ido yake wa mutum yana da yawa a rayuwarsa. Shi yasa aka ce wanda Allah ya jarabce shi da rasa masoyansa guda biyu kuma ya haƙuri, Allah zai musanya masa aljanna sakamakon rasa waɗannan idanuwa nasa guda biyu. Idan wato mutum Allah ya jarabce shi da tafi da idanuwansa, ya haƙuri, ya nemi lada a gurin Allah, wato babu wani sakamako da ya dace da shi wanda ya fi a ce ya shiga aljanna. Da haka kenan ashe wannan ibtila'i da muke gani, Allah yana jarabtar wasu da ido ɗaya, wasu Allah ya jarabce su da idon gaba ɗaya babu, wasu ba Allah ya jarabce su da ga idon amma baya gani, wasu kuma ba ma ƙwayar, wasu ma halicce su haka, wasu daga baya samu wannan larura. To wannan duka in kaga Allah ya jarabci mutum, ba wai fushi Allah ya da shi ya mai da shi haka ba. Allah ya masa haka ne imali daf'i makaruhin, kuma Allah tunkuɗe masa wani abin ƙi, aw li kafaratu dhunubin, ko Allah kankare masa zunubi, aw li raf'i manzilatin, ko Allah ɗaukaka masa wata daraja. Amma sai mutum ya kalli abin ta mahanga ta addini, ta mahanga ta jarabawa daga gurin Allah. In ko ya kalla a matsayin kawai yanayi ne haka, ya ta damuwa, ya sa kansa cikin damuwa, ya sa wani cikin damuwa, to ba dole ne ya samu wannan ladan da ake wato magana a kai ba. Kenan ashe ga jaraba da take samun mutum yanayi ne da Allah yake ɗaukaka darajarsa da shi, ya kuma musanya masa da aljanna. Akwai ma wani hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya toshi mai lamba ta 2402, Haka na cikin Sahihul Jami, shine mai lamba ta 8177. A cikin wannan hadisi na Jabir ɗan Abdullahi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato waɗanda Allah ya ba su lafiya, ba sa ciwo, ba su da wata larura a duniya, idan suka ga ana ba wa waɗanda Allah ya jarabta da bala'i irin lada, irin ladan da ake ba su ranar alkiyama, za su yi fatan ina ma a ce fatar jikinsu an sa magurji an dinga gurje ta a duniya da wato magurji ko da abin tsefewa, an dinga tsefe naman su, saboda sun ga cewa ashe waɗanda duk Allah ya jarabta ɗin ake musu dariya, ake mai da su baya, ake wulaƙanta su, saboda Allah ya jarabce su da wani yanayi da ake ga ba su cika ba, ko a hankalinsu, ko a halittarsu, ko a jikinsu, ko a siffarsu, ko a yanayinsu, ko a tunaninsu. Don wani haukansa a tunaninsa ne, wani kuma haukansa a yanayinsa ne. Saboda haka har ma wasu masana dangogin hauka suna ga aljununu funun, shi haukan nan fa dangi dangi ne, kowa da irin nasa. Akwai haukan malamai, akwai haukan masu mulki, akwai haukan talaka, akwai haukan masu kuɗi, akwai haukan mata, akwai haukan maza, akwai haukan kyawawa, akwai haukan munana, akwai hauka kowa da irin nasa abubuwa na nau'in hauka da yake komai ƙanƙantansa, sai waɗanda Allah ya tsare daga cikin waɗanda ya yarda da su ba su da irin wannan haukan. To saboda haka wannan hadisi yana nuna mana cewa wato ita kanta jaraba da Allah yake wa mutane ba wai ƙiyayya bace, ba rashin hikima ba ne, ba kuma abu ne da aka yi shi bai dace ba. To haka nan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance duk sanda ya je duba wani mara lafiya ko wani wanda Allah ya jarabta da wata cuta, sawa'un cuta ce mu'akkata ko zaunanniya, wato ciwo ne da zai dan same ka zuwa dan wani lokaci, zazzaɓi, mashashara, ciwon ciki da makamantansu. Kamar mu ne yanzu a Najeriya, da wuya ka ga wanda ba shi da ciwo biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko tara cikin dangukan ciwukan da aka fi, wato musamman yanzu sababbin ciwuka ma sun zo masu larura. A ce mutum yana ciwon hanta, mutum yana ciwon ƙoda, mutum yana sai an canza ƙoda, sai an reɗi hanta, ka ji wani yana da hawan jini, wani yana da shuga, dama ko malaria da basir da mashashara da zazzaɓi da cizon sauro, waɗannan dama zaunannin ciwo ne, ɗan kanoma da makamantansu. To kuma ga wasu sababbi masu hatsari masu girma waɗanda kuma suke ake tantance su. To duk waɗannan ba mu da damuwa in dai Allah ta'ala ƙarshe za mu shiga aljanna, Allah zai yafe mana zunubanmu. Wannan duka ba abu ne mai sauƙi, tunda abu ne na ɗan lokaci. Dama a ce ka samu wata asara ta dindindin shine abin da yake da hatsari. Ata bin Abi Rabah yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce min, bana nuna maka wata mata ba ya aljanna, ya nuna maka wata mata tun a nan duniya ta zaɓi aljanna kuma annabi ya mata alƙawarin za ta shiga aljanna, in nuna maka ita? Sai ya ce nuna min ita. Sai ya ce kaga waccan matar? Ya nuna masa wata mata baƙa. Ya ce kaga waccan matar ya aljanna ce. Ya ce domin ta kasance wannan mata Allah ya jarabce ta da ciwon farfaɗiya. Farfaɗiya take yi, tana da larurar farfaɗiya. Sannan duk sanda ta faɗi kuma sai tsiraicinta ko jikinta ya bayyana. To abin yana damunta, ga waccan larura ga kuma wannan larura. Sai ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ka roƙa min Allah ta'ala yaye min wannan larura da nake samu ta farfaɗiya in daina ta, sannan kuma in daina samun jikina yana bayyana. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, Allah ta'ala zai musanya miki da aljanna. In kuma kina so in roƙa miki Allah ya raba ki da ciwon, to kuma zan raba ki da shi, amma in kika yi haƙuri da ciwon, to zan tabbatar miki ke aljanna ce. In ku aka raba ki da ciwon to ba tabbas, za ki iya shiga kuma za ki iya shiga ba. Ta to ciwo wani abu ne, ta ce a banni dai shiga aljannar. Ta ce to da to ta ce to roƙa min Allah dai in daina jikina i daina bayyana a lokacin da na samu wannan larura. Ku duba mace mai imani, ita abin da yake damunta wato ba wai farfadiyar da take faɗuwa, tunda abu ne da baka da iko ka kawo shi lokacin da kake so, baka da iko ka ɗauke shi a lokacin da kake so. Farfadiya mai ciwon yana iya zuwa masa yana tsakiyar sallah, ko yana tsakiyar kasuwa, ko yana tsakiyar wanka, ko yana ɗaki, ko yana gida, ko yana waje. Abu ne da ba ikonka ba shawarta ka yake ba, da guri da lokaci da yanayin da zai same ka duk baka da iko a kai. Amma duk da haka wannan mata ta ce a roƙa mata Allah idan wannan larura ta same ta to kada ta yi tsiraici, kada kuma jikinta ya bayyana, kada kuma al'aurata ta bayyana. Abin da ya fi damunta a duniya a ce shine Ta samu kanta a cikin wannan yanayi kuma al'aurarta ta fito fili. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata to zai roƙa mata Allah ɗin ta daina samun tsiraici a lokacin da wato ta samu kanta a cikin wannan nau'i na farfaɗiya, wanda an ce dalilai biyu ke kawo farfaɗiya. Akwai wanda daga ƙwaƙwalwa yake, mutum ya samu wani a wata matsala cikin ƙwaƙwalwarsa ta shafi wani ɓangare da masana suke bayani a kai, to zai iya zama ko da wani lokaci zai iya faɗuwa a kowane lokaci haka. To sannan akwai kuma wanda yake kuma yana komawa zuwa ga nau'i na masu shaitan, shaidanu su samu tahakkumi akan mutum, su dinga wujijjiga shi, suna watsutsula shi, suna jefar da shi, suna kayar da shi, suna tasar da shi da makamantan irin wato wannan bayani da malamai suka yi akan wannan wanda ake ilajinsa da hanyoyin can da muka faɗa. Kaga ashe a wannan wato hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana abubuwa guda uku, sannan kuma wannan mata ita kuma mun koyi abubuwa guda huɗu daga gare ta. Yanzu za mu iya fitar da abubuwa guda shida. Na farko, Allah yana iya jarabtar mutum jarabar da wato za ta iya damunsa, kuma wannan jaraba takan iya zuwa a kowane lokaci. To wannan mata ta san tunda Allah ya jarabce ta, hanyar mafita shine tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana zamanin sa ai ta more. Haka sai ta tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya nuna mana jama'a da yawa idan abu ya dame su sukan tafi wajen Annabi alaihi salatu wasalam domin su nemi mafita daga wa'azinsa da karantarwarsa da albarkarsa da darajarsa da kuma abin da Allah ya hore masa na wahayi. Sannan da ta zo ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mata Allah ya yaye mata wannan ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata zaɓi. To ke yanzu ɗayan biyu ne, ko dai a roƙi Allah ya yaye miki wannan ciwo, ko kuma ki haƙuri da wannan ciwo, aljanna ta tabbata a gare ki. To kaga kamar za mu iya fahimta daga wannan hadisi cewa kamar an bata tabbas ne cewa in dai har ta mutu tana cin wannan ciwo da wannan larura, to aljanna ta tabbata a gare ta. Idan ko har aka yaye mata wannan ciwo, to ba za a ce mata aljanna za ta samu ba, za a ce ba za ta samu ba. Za ta iya samu, za ta iya rasawa. Da haka wannan yasa ta zaɓi a batta da ciwon ta samu aljanna, domin aljanna ta fiye mata. To kaga wannan mata, darasi da muka koya na biyu daga gare ta shine wato haƙuri da ta ce za ta yi akan wannan jarabawa da ya same ta na ciwo. Sannan abu na uku, tunda ta san wannan ciwon za ta yi haƙuri da shi, amma ba za ta iya haƙuri kuma akan cewa jikinta ya dinga bayyana ba, saboda tana son musulunci, tana son ta yi sutura. Duk da ba ta da laifi a lokacin da jikinta ya sami larura, ba za a kama ta da laifi don ta faɗi ba a lokacin da take cikin wannan yanayi, ba za a kama ta da laifi ba. Amma duk da haka wannan mata ta zaɓi wato ta roƙi a roƙa mata Allah, duk da ba ta da laifi a lokacin da take cikin jarabawan nan, cewa kada al'aurarta ko tsiraicinta ya wato ainihin bayyana. Sannan wannan mata ta koya mana cewa haƙuri da kuma yanayi da zaka samu kanka a ciki, ka ɗauka jaraba ce daga Allah, ko babu mai maganin wannan abu sai Allah. Kuma ta je ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata Allah, kuma ta je ta ci gaba da haƙurin. Kuma abin mamaki, malamai suka ce daga nan bata ƙara yin wannan farfaɗiyar ba. Gashi ta zaɓi aljanna akan farfaɗiyar, kuma daga nan bata ƙara yi ba. Domin babu wata ruwaya da ta nuna cewa bayan wannan haɗuwar tasu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ci gaba da samun farfaɗiya. Shi yasa ma Abdullahi dan Abbas in ta za ta wuce ta makarantarsa, in ya hango ta sai ya ce ma almajirinsa Atawu bin Rabah, bari nuna maka ya aljanna. Har ma ya zama tambarinta shine ita ya aljanna ce a duniya, saboda ta haƙura da ibtila'i da Allah ya mata, ta koma zuwa ga Allah. Sai Allah ya mata abu biyu sakamakon wannan abin, shine ta daina yin farfaɗiyar, ta samu aljannar, kuma sannan ta daina samun tsiraicinta yana bayyana. Sana hadisi na gaba shine hadisin Usman bin Hanif, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi mai lamba ta 3578. Ibn Majah ya rawaito shi mai lamba ta 385. Haka na a cikin Sahih Jami shine hadisi mai lamba ta 1279, wanda a ciki yake cewa wani mutum wanda ya samu larura ta ido, wato shi ma makaho ne, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ce roƙa min Allah ya bani lafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka so zan roƙa maka Allah ka warke, ko kuma ka yi haƙuri ya zai maka alheri. Sai ya ce a'a, roƙa masa Allah. Bambancin wannan makahon da waccan baiwa Allah, ita da aka bata zaɓi cewa ta ci gaba da zama cikin makantarta, wato ta cikin farfaɗiyarta za ta tafi aljanna, sai ta zaɓi ta zauna cikin farfaɗiyar amma ta daina tsiraici. Shi kuma da aka ce to kai kuma zaɓi ka zauna cikin makantarka ka samu alheri, ma'ana aljanna, ko ku a roƙa maka Allah ido ya buɗe, ya ce a buɗe masa idon, a haɗa masa biyun kenan. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka kai alwala, ka kyautata alwalarka, sannan kai wannan addu'a. Annabi ya koya masa wata addu'a, ga addu'an nan: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hazihi lituqda li, Allahumma fashaffi'u fiyya, Allahumma fashaffi'u fiyya. Yace ya Allah, ni ina roƙonka kuma ina fuskanta zuwa gare ka da annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, kuma ina fuskanta zuwa gare ka ya kai Allah mahalicci na cikin wannan buƙata tawa domin ta biya. Allah ka bawa annabi dama ya cece ni. To wannan hadisi da ya je wannan addu'a kuma sai ya warke, ido sai ya dawo. Haka wannan hadisi yana koya mana abubuwa guda uku. Na farko, bambancin hadisin waccan mata da hadisin wannan makaho. Ita waccan mata ta zaɓi ta zauna cikin yanayinta na jarrabawa ta shiga aljanna. Shi kuma makaho ya zaɓi a yi masa addu'a ya warke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi shi ya je addu'a da kansa, amma a wajen addu'an ya kamun kafa da addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa cewa Allah ya buɗe masa ido, kuma idonsa ya buɗe garau, ya dawo tangararen yana gani. To kaga a nan wannan mata da wannan makaho hadisi ne da ke nuna mana yadda masu larura suke neman magani, suke neman addu'a, suke neman su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin al'amuransu. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan duba yanayi na wanda yake da larura. Misali, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Wannan hadisi wanda Jabir dan Abdullahi rawaito, kuma Imam al-Baihaqi rawaito shi a cikin Al-Kubra mai lamba ta 21,372, a cikin kuma silsila shine mai lamba ta 521, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tafi, ku zo ku raka ni mu tafi gidan wani mutum mai gani. Wato shi asali mutumin makaho ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku raka ni gidan wani mutum mai gani. Wannan yasa za mu ga tun muna yara sai ka ga dogo gajere ana kiransa malam dogo, makaho kuma ana kiransa malam Basiru. Ana ce masa malam Basiru saboda fata ne da kuma dai cewa malam baki ya dinga kiransa malam fari. Ka gani? To kuma saboda akasin abin da ake gani da ya masa fatan alheri da kuma nisantar kalmomi munana na ƙasƙantarwa. Duk za ga ana cewa malam A'araj, malam A'amash da makamantansu, malam Ibnu Zinadi, irin su Ibnu Musayyab. Din ka duba fassarar za ka ga duk ba abubuwa ne masu daɗi ba. To amma saboda haka suka shahara da shi, sai ya zama in an faɗi hakan ba wulaƙanta su aka yi ko kuma an gaya musu kalmomi ne marasa daɗi ba. Kuma ko a gabansu aka faɗa ba sa jin zafi, duk da in aka fassarar su zaka ga ba yabo ba ne ba kuma kalmomi ne masu daɗi ba. Haka nan dangane ga maganar da aka yi na saukar surar Abasa wa Tawalla, suratu Abasa daga aya ta 1 zuwa ta gaba, cewa lokacin da wani daga cikin manyan Makka ya zo yana son a yi masa wa'azi, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jan hankalinsa ya masa wa'azi. To irin manyan mutanen nan ne da zaka ga suna da mabiya, suna da ƴan uwa, suna da dangi, suna da abokai, suna da faɗa a ji, manyan gari wanda kake fata idan mutum ɗaya a cikinsu ya gane gaskiya zai iya zama dalili na ɗaruruwan mutane su gane gaskiya. Saboda yawan mabiyansu da yawan danginsu da yawan abokansu da yawan faɗa a jinsu.
To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da hankali wajen wannan mutumin da yake ga in ya musulunta ƙaruwa tana da yawa. To a daidai wannan lokaci da ake ƙoƙarin gamsar da wannan mutum da ja masa hankali zuwa ga musulunci, sai kuma ga Abdullahi bin Umm Maktum ya zo. Shi ma kuma tunda shi ba gani yake yi ba, bai san da wa ake tattauna ba, zaka sai zo yana ta ƙoƙari ya ja hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ya koya masa wasu mas'aloli. Ya zama shi kuma ya mai da hankali akan wancan wato mutum da ake ganin musuluntarsa ci gaba ne. To shine Allah ta'ala suka da wani aya, abasa wa tawalla. Wato ya haɗa fuska ya kuma ba da baya, an ja'ahul a'ma, makaho ya zo masa. To shine wannan aya sai ta zama wato Allah yana nuna su waɗannan da ake ganin su ne manyan gari, su ne kuma masu faɗa a ji, ba dole ba ne kuma ya zama an faɗa ɗin sun ji, ko kuma an kira su ɗin sun amsa, ko kuma an nuna musu sun karɓa, ko kuma an ja hankalinsu zuwa ga abin da ya dace, wato sun miƙa wuya. To sannan kuma za mu ga akwai kissa Abdullahi ɗan Mas'ud, shi yana cikin mutanen da ake kira Malam Gajere. Za mu ga akwai wada, akwai gajere, akwai wada, akwai darawa da ma wanda za gansu irin dab da ƙasa. Na ga yanzu har ana taro a ƙasashen duniya, ana ɗauko mutumin da ya fi kowa ƙanƙanta a iya abin da aka sani, da ko mutumin da ake ga ya fi kowa tsawo a duniya, da wanda ake ganin ya fi kowa ƙiba a duniya. Duk jari ne fa ashe. In ka fi kowa ƙiba a duniya yanzu, to ka samu babban jari na samun kuɗi. In ka fi kowa ƙarfi a duniya, ka samu jari da za a zo a nuna ka, saboda duniya ce aka fahimci in ba baiwan mutane talent ɗinsu aka ba su dama. Duk fa wannan su YouTube ɗin da su Facebook ɗin nan da su TikTok ɗin nan, duk fa an baka dama ne ka faɗi baiwarka da Allah ya maka. Kai kuma ka zo kana ƙyaƙyata dariya, kana iskanci, kana fasikanci, kana baɗala, kana alfasha. Maimakon ka faɗi kai ɗin nan dogo ne, mitarka ta kai kaza, wani ya ji labari ya zo ya ɗauke ka ya kai ka Olympic, ko ya kai ka FIFA, ko ya kai ka wani guri a je a auna tsawonka, a zo a yi gasa da kai. In ka fi kowa tsawo a duniya, kuɗi ne, manajan ka ya samu kuɗi, ka samu kuɗi, ƙasarka ta samu kuɗi. Idan ƙarfi gare ka, ka nuna ƙarfin, kuma ka je maimakon ka zo kana ta dukan 'ya'yan talaka, kana saran su da wuƙa, kana harba mutane, ka je ka nuna ƙarfin naka, sai wani ya ɗauke ka ya kai ka can Olympic, sai a je a auna ka a ga cewa ka fi ƙarfin, sai ma a sa ka a cikin ɓangaren wrestling, ko a sa ka a ɓangaren su Hogan ɗin nan, su waye, John Cena yake ko waye, ka je nan kai naushin ma a biya ka, a naushe ka kuma a biya ka. Maimakon ka zo unguwarku ka zama shugaban 'yan daba kana ta naushin mutane, ka tafi inda ake naushin mutum ya samu kuɗi, ya naushi ya samu kuɗi. Idan ka gano kai tsawo gare ka, tsawon ma yanzu jari ne. In ka gano kai ɗan mitsitsi ne, shi ma mitsitsantakar jari ce. In ka gano kai zanƙalele ne, ko ka tafi a gasar tsawo da kai ta duniya, ko kuma ka tafi a je ka yi wasan jefa ƙwallo a cikin raga irin ta hannu ɗin nan, shi ma ana neman dogaye saboda da sun jefa take faɗa. Kaga kafi ka zauna kana saran mutane, kana dukan mutane. In gudu ka gano baiwarka gudu gare ta, to sai ka yi amfani da shafinka na TikTok, sai ka ce ni mai gudu ne, gudu na nakan yi gudun kilomita kaza a sakanni ko a awanni ko a mintuna kaza. In wani ya ji sai ya ce a'a, to ai ana neman irin wannan kuwa, dan kuwa a cikin waɗanda aka gani masu gudu, waɗanda zai zo ya shiga gasar gudu zai zama na ɗaya. Ba akwai wanda ya wakilci Najeriya aka yi gudu ba, akwai waɗanda ƙasashen da suke ake falfalawa irin gudun fanfalaki. Akwai mata da maza wanda za ga wani ya je ya samu kuɗi mai yawa saboda ya fi kowa gudu. Sannan ga gasar harbi ake yi, ga gasar da ake ta harbi, ga ta hawa doki, ga ta kaza. Talent ɗinka ake so ka nuna wa duniya, ka je ka mai da shi jari, ka nemi kuɗi, ba ka zo kana yaɗa baɗala, kana yaɗa alfasha, kana yaɗa abubuwan da baka da wani amfani, sai dai mutum ya jira sai an yi abu ai ta nanata shi, ai ta nanata shi, saboda ba kowa ba aikin komai yake yi ba. Yan kaɗan ne za ka suna amfani da waɗannan wato shafuka da waɗannan damammaki wajen nuna baiwa da ƙwazo da Allah ya musu wajen wato wata hikima tasu. Saboda haka Abdullahi ɗan Mas'ud shi gajere ne. To shine a wannan hadisi wanda Imam Ahmad ya rawaito, kuma yana cikin silsila, shine hadisi mai lamba ta 2750, cewa Abdullahi ɗan Mas'ud ya kasance yana tsinkar icen da ake yin aswaki. To kuma shi ya kasance yana da siraran maƙyangyama, ƙwaurukansa sirara ne. Da haka sai iska ta dinga yaye wannan ƙwaurin nasa.
Sai sahabbai suka kece da dariya saboda ganin 'yan mutsi-mutsin ƙafafuwansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kuke yi wa dariya? Suka ce, ya Rasulullah, mun ga ƙaurinsa ne 'yan sirara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, wannan ƙaurika na ɗan Mas'ud da kuke gani sun fi Uhudu nauyi a cikin mizani. Sun fi Uhudu, dutsen Uhudun nan da wajen kilomita 7, don aka ɗauke shi gaba ɗaya aka sa shi a sikeli, aka ɗauko ƙwaurin ɗan Mas'udu aka sa, ƙwaurin ɗan Mas'udu ya fi shi. Ashe ɗan Mas'udu ya cika da ilimi, ya cika da imani, ya cika da karatu. Da imani da ilimi da karatu suka mai da shi mai nauyi, duk da idan mutane suna ganin sa siriri. Sai kuma zaka iya ganin shirgegen ƙato, amma a wajen Allah bai kai fiffiken sauro ba. Kun ga wannan hadisi yana nuna mana wato yi wa mutum dariya saboda wata halitta da Allah ya bashi ko kuma wani yanayi da Allah ya bashi zai iya zama cin fuska da cin zarafi da ake ƙoƙarin a yaƙa ko kuma a hana. Akwai Muhammad bin Rabi al-Ansari, yake cewa akwai Itban dan Malik, yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Itban ɗin nan. Sai ya zama yana cikin wanda ma suka je yaƙin Badar. Da ƙarshe sai Allah ya jarabce shi da wato ciwon ido. Shine ya aika ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullah, na samu larurar ido, ni kuma na kasance ina wa mutane na sallah, ni nake musu limanci, kuma ruwa yakan zo ya tare tsakanina da tsakaninsu, ba zan iya zuwa masallacinsu ba balle in musu sallah. Shine nake fata ya Rasulullah, ko za ka zo mana ka yi sallah a gidana sai in mai da gurin ya zama masallaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan aikata insha Allah. Sai Tibana ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sammako da Sayyidina Abubakar da kuma wasu daga cikin sahabbai lokacin da rana ta ɗaga suka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izini, aka yi masa izini. Da ya shiga gidan bai zauna ba sai da ya ce ai ina kake so ka mai da shi masallacin ai maka sallah a gurin. Sai na nuna wani ɓangare a cikin gidana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kabbara ya tsaya, mu ma muka yi sahu, muka yi sallah raka'a biyu, muka yi sallama. Kun ga nan nafila ce aka yi jami'i. Shi ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin kabakin baki da ake wani ake kiransa khazira. Khazira wani abinci ne da ake yin sa da nama, ake yin sa da gari, kamar dai fate haka yake. To shine kuma aka ci gaba da tattauna. Anan abin da ya mahallin shahid a nan shine yadda wannan sahabi da ya samu jaraba a ido ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gidansa ya je ya masa limanci, ya mayar da gurin ya zama a nan zai dinga yin sallah. To sannan Annabi alaihi salatu wassalam yakan wato nuna makafi abin da ya fi dacewa da su, kamar yadda ya faru ga Abdullahi bin Umm Maktum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi ya naɗa shi ladani, kuma ya taɓa ba shi limanci, kuma ya taɓa naɗa shi ma gwamna a Makka. So da aikin da za a yi ɗin duka ba sai da ido ba ne, amma aikin da lalle sai da ido to kaga sai a sa wannan. Sannan za mu ga a irin wannan yanayi ne yanzu ake ta ƙoƙarin gano hanyoyi da makarantu da ake kafawa, da ma duk wani abu da gwamnati za ta yi sai ta yi la'akari da cewa akwai fa masu larura ta musamman, akwai masu buƙata ta musamman, akwai kuma masu yanayi na musamman da in an tashi duba abun sai an duba tare da su. Abu na ɗaya shine wato buƙatunsu. Yanzu misali, in za a yi makarantu tun daga primary school, yanzu ana yin masu bene, to ya za a yi wa guragu? Yaro yana primary 1, primary 2 misali, primary 3 da 4 suna sama. In an zo hawa saman nan, wa zai dinga hawa da shi? Sannan an zo tsallaka titi, ya za a yi wani yanayi da makaho da gurgu za su dinga tsallaka titi ba tare da su fuskanci barazana ba? In an zo ban ɗaki, ya za a yi ban ɗakin da gurgu zai iya shiga wanda za a yi shi? Akwai wanda ake na tsofaffi, za ga mafi yawan ƙasashe an ware wasu banɗakai, an sa alaman tsoho da gurgu, an yi musu nasu banɗakin daban. Haka wajen hawa sama, wajen matattakala, sai kaga an yi wani guri an ce wannan saboda makafi ko masu shekaru, ko saboda guragu ko saboda masu larura, ga ta inda za su bi. To kaga wannan duk yana nuna mana cewa Komai za a yi sai an duba. Hakan an zo makaranta sai an yi tunanin ware wani shashi na special education wanda za a dinga koyawa yaranmu, domin Allah cikin ikonsa idan ka rasa ido sai kuma ga Allah ya sa maka basira. Yanzu wani yaro da na gani makaho da yake karatu a jami'ar ABU Zaria, ya taɓa zuwa gurinmu yana son a bashi rediyo irin wacce zai dinga ɗaukan laccoci da ita. Wato da ya zo da littafi yana shafawa yana karatu, irin littattafan science ɗin nan da waye duk an yi na makafi, da agogon makafi, da wayan makafi, da laptop ɗin makafi, da rediyon makafi. Zai ɗauko lacca, in ya ji sau ɗaya sau biyu shikenan ya haddace. Da an zo yin laccan nan zaka ga, ko an zo test ko an zo jarabawa, zaka ga irin tasu jaraba da irin nasu test ɗin. Ya kamata a ce irin waɗannan makarantun sun yawa a cikin al'umma tun daga primary. Akwai primary, na san da a Tudun Maliki akwai makaranta, ban san ko har yanzu tana aiki ba, da aka ware ta domin masu larura ta musamman, musamman dai wato makafi. Komai yanzu an yi na makafi, an yi na guragu, an yi keken guragu, an yi motar guragu. Za a je mota a san yadda za a yi a dawo da sitiyari, a dawo da giya, a dawo da handbrake, hannu ya zama da hannu yake sarrafa wannan ainihin wato motar, kuma haka yake tuƙa ta, haka yake tafi da ita, babu wani barazana, babu wani tsoro, babu wani tashin hankali. To kaga a nan an duba buƙatar su kuma an yi musu daidai da yadda suke buƙata. To haka nan ko ɓangaren ilimi ɗin, za mu ga yanzu a Alƙur'ani ma an samar da Ƙur'ani mai ɗige-ɗige, mai ɗishi-ɗishi, wanda yake na makafi. Kwanan nan a Saudiya muka ga Alƙur'ani da aka yi shi na makafi, wanda za ka ga in ka duba za ga rubutun komai a jiki ba. Far takarda gani haka, sai dai za ka dinga da ɗan kululutai haka da alama wata huje-huje. Amma shi yana shafawa yana gane abin da aka rubuta, har kuma kaga yana tafiya yana karantawa. To kaga wannan basira ce da Allah ya ɗauke idon sai kuma ya kawo ta basira ne yadda za a iya yin karatu. Kuma na san an yi zamanin da manyan malamai na duniya da suke ɗauke da harkar ilimi da harkar karatu sai da suka zama mafi yawansu makafi ne. Ya zama a Masar akwai babban malamin nan Kishk, Sheikh Abdulrahman Kishk. Shi ya zama cikin manyan malamai khutaba wanda Allah hore masa bakin huɗuba da iya magana da sarrafa harshe, kuma makaho ne, kuma haka yi jami'ar Azhar har ya fita Bimtiyaz. Haka nan an yi a Saudiya, an yi manyan malamai irin su Sheikh Abdul Aziz bin Baz, an yi Sheikh wato Ali Sheikh, wanda su waɗannan su ma sun samu larura ta ido, amma haka suka zama manyan malamai. Haka nan a yankin Pakistan an yi Sheikh Abdulrahman, wani shugaban aljama'atul Islamiyya da aka taɓa yi, shi ma yana da wannan larura ta ido, amma kuma ya zama hamshakin malami. Haka a cikin sahabbai akwai waɗanda haka suke, kamar su Abdullahi bin Umm Maktum, shine ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko makaho ne, kuma haka aka yi ta tafiya tare da shi. Haka nan daga baya an samu Abdullahi dan Abbas ya makance, an samu wato Ka'ab bin Malik ya makance. Sahabbai kusan guda huɗu ko biyar ko shida ma an samu a ƙarshen rayuwarsu duk sun samu larura ta ido. Sai da aka ta gwagwarmaya da ƙura da ƙasa da abubuwa da suka yi ta tashi, a ƙarshe aka samu larurar rashin ido, kuma wannan wato bai mai da su baya ba. To kaga ashe kenan ya kamata a ce duk waɗannan. Haka na waɗanda suka samu larura in hannu ne babu, sai ka ga mutum a wata ƙasashe, wani da na gani wato ba hannaye ba ƙafa, ko haka Allah ya halicce shi, kusan rabi ne ma za ka iya cewa rabin mutum ne, amma a hakan ya yi karatu, ya yi digiri, ya yi master, ya PhD. Kuma na ga wani ma da shi kuma tun da aka haife shi ma a kwance yake, a cikin wani akwati ma aka saka shi, kansa ne kawai a waje. A haka sai da ya rayu shekara kusan 60. A haka ya yi digiri, ya yi PhD, har ya zama professor, kuma haka yake koyarwa, haka za a ɗauke shi akwati a kai shi jami'a, haka yake koyarwa. To kaga nan ne ka samu wannan larurar, ishiriniya za a koya ma, a kai ka bakin titi ka fara yin bara, ka ɗora hannunka akan kafaɗar wani yaro, ka kashe rayuwar yaron, ka kashe taka. Saboda gani ake in dai ka makance to shikenan baka da amfani, in ka kurumce baka da amfani, in ka bebance baka da amfani, in ka zama gurgu baka da amfani, sai dai a jefar da kai a gefen hanya. Amma yanzu an gano irin basirar da Allah yake bawa masu irin wannan larura, in Allah ya tauye nan sai kuma ya ƙara maka can.
Sai ka ga mutum ya zama babban malami, babban masani. Da kuma an taɓa yin wani yaro na a nan jami'ar Bayero shi ma da ya suna, ya ilimi sosai, daga baya da Allah masa rasuwa, amma ya zama babban masani. Da iyayensa ba su ɗauki shawarar su sa shi a makaranta ba, da haka nan za su je su aje shi a bakin titi a koya masa wato ƙasida da zai dinga yin bara da ita. Almalu malukum wal faqru faqru wal faqru in yatba'una wallahu yarzuquna min ghairi malikum. A gani haka zai ta yawo yana yi akan titi. Amma da yake iyayensa masu basira ne, suka cewa bari su sa shi a makaranta, shikenan. Kuma na san wani da Allah jirce shi da makanta, amma a haka ya ta karatu har sai da ya zama professor a wannan fannin. Kaga duk waɗannan yana nuna mana cewa in Allah ya jarabce mu da ƴaƴa ko da abin nan masu larura, to ya kamata kada mu sare musu zuciya, kada mu kashe musu zuciya, mu ɗauke su mu sa su a makaranta. Ai ta wata ran sai ka ga da wannan ilimin, inda aka san darajar ilimi, irin waɗannan za ka ga ana ba su aiki a haka su yi aikin iya nan da za su iya. In karanta, in baki mutum yake da shi yayi da baki, in hannu yake yayi da hannu. Kuma sai an yi ƙoƙari an yi masa kwamfuta, an yi masa mota, an yi masa keke na irin yadda zai iya tafiya da waɗannan abubuwan ba tare da ya zauna a gida ko ya zauna yana yin bara ba. To wannan shine abin da suke mai da mutane zuwa gare shi. Haka nan kuma muka duba, akwai waɗanda ga hankalinsu ne yake taɓuwa su kuma. An yi wata mata a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Imam Muslim ya rubuta hadisin ta mai lamba ta 2236. Ita mata tana ɗan taɓin hankali haka. Sai ta zo ta ce, ya Rasulullah, ina da buƙata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to samu inda yake so ki tsaya. Sai ta zo ta faɗi duk abin da take so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuma duba abin da ya kawo ta. Wani buƙatar ta kuɗi ce, wani buƙatar ta shawara ce, wani ma shiririta ne. Yanzu ko mu sai ka ga wani mahaukaci ya zace maka, malam, ina son mai magana. In ka koma gefe ya fara zaɓa maka shirme, ya ta zuba maka shirme, kuma ya hana ka tafiya. Kuma ba yadda za ka shi gani yake kana ganewa, sai dai ka bi shi a hankali a hankali, to ka ce to duk na gane kuma duk za a yi. To in ba haka kai masa ba zai gane ba. To akwai waɗanda za ka ga su taɓuwan hankalinsu ya bayyana, har an ga ba sa wanka, ba sa wanki, kansu ya yi dugu-dugu, wasu ma sun fara duka an kai su gidan mahaukata. Wani ku za ka gan shi kamar tas yake, amma kuma dai akwai ɗan buguwa haka kaɗan daga irin maganganu da ayyuka da tasarrufi da motsi da yadda yake gudanar da rayuwarsa, ta nan za ka gane cewa wani abu ya same shi. Ta irin waɗannan su ma ba a so ana tozarta su. Mutum ya zo sai a karɓe shi yadda yake, a kuma ɗora, a kuma saurare shi, abin nan, a nuna masa abin da ya kamata. Wannan ma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi la'akari da su kuma ya ba su damar su. Kuma yanzu har makarantu ake da gidaje, kaji an ce wannan gida ne na mu'awwiqin da kuma mu'assasat, wato za a yi foundation na yadda za a dinga taimaka masu irin wannan larura, ana kwashe su daga kan titi, ana kai su inda za a gyara rayuwarsu, ana taimaka musu da yadda za su fita daga cikin ƙangin rayuwa, da kuma za a yi ƙoƙari a bankaɗo irin baiwarsu ta hanyar baiwar kuma. Dan na ga yanzu ma a cikin Olympic fa an ƙirƙiro bal ɗin guragu, daga kan keken suke ba, saboda an gano cewa aka bar mutum haka a zube baya komai, matsala yake zama. Yanzu an ƙirƙiro su ma, an sa su su ma a harkar daga kan keken suke yin bal ɗin, saboda dai su ma a faranta musu su ji cewa aƙalla dai ana yin rayuwa da su. To mu ne nan kaga sai ka ga mutum can ana bal ana samun kuɗi, shi yana kallon bal yana kashe kuɗi. Can 'yan bal ɗin suna yi suna samun kuɗi, kai kuma nan Allah ya jarabce ka da kallon bal kuma ka kashe kuɗi. Kai da ma ka iya bal ɗin sai ka je ka samu kuɗi, amma kai baka iya bal ɗin ba, amma kana nan kullum kana cikin kunci an ci kulab kaza, kana cikin farin ciki an ci kulab kaza, amma ko ba abin da kake samu ci gaba a rayuwarka na ɓangaren ilimi, baka samun ci gaba na ɓangaren karatu. Da ma bal ɗin ka iya, kaga sai ka je ka buga a baka kuɗi, amma kai ɗan kallo ne, baka zuwa ka yi ta a aikace, sai dai ka zauna kai ta musu wane ya iya wane bai iya ba, wane shi jawo aka ci mu, wane da ba dan shi ba da ba ci mu ba. Duk wannan ɓata lokaci ne, shi ke kawo ta'addanci ya yawa, zubar da jini ya yawa, saboda mutane ba za a ƙyale su haka kawai ba. Dole wasu a tura su makaranta su yi hadda Qur'ani, wasu a tura su su yi noma, wasu a tura su su yi kiwo, wasu a tura su fannin wasanni, Wasu a fannin motsa jiki, wasu fannin 'yan sanda, sojoji, wasu fannin 'yan sanda, wasu a zuba su a Hizba, ko ina dai a tafi, ka a zauna dai tunda jama'a yawa take yi, sai an yi ta tunanin inda kowa zai je ya makale, kada a zauna haka. Kowa ne ya kirkiro wata basira ko wata hikima ko wani azanci, mutum ya duba ya ga me duniya take buƙata, me zai yi, ya kirkiro. Yanzu wata mata da aka nuna irin tayan nan da muke kona akan titi, ita kuma wannan tayar take ɗauka ta yi mata decoration. Idan ta yi wannan taya decoration, sai ka ga an yi ado da ita a guri, an yi kwalliya da ita. Wata ma taki suke zubawa, sai kaga sun sa an mai da wannan tayoyi sun zama wajen kiwon kifi, ana zuba ruwa, ana shuka bishiyoyi, irin waɗannan abubuwan da ake na kan hanya, irin round ɗin nan, sai kaga an yi design ɗinsa da tayoyi. Wannan cikin tayar shine za a ɗauki a ɗinke shi, sai a cika shi da ruwa, sai kaga an zuba kifi, ana kiwon kifi a gurin. Wasu kuma su yanka taya biyu, su sakale ta, su sa taki, sai a shuka fulawoyi, sai ga fulawoyin sun taso. Hatta irin waɗannan robobin na ruwa da muke yarwa, sai kaga wani ya zo ya maida wannan roba ta ruwa, ya maida ita, sai kaga an huda ta. Yanzu an gano ma da ake shuka dankali. Yanzu dankali yanzu an daina shuka shi shiga cikin ƙasa, sai a zuba shi a cikin irin a cikin buhu, sai a ɗaga buhun, sai a rataye abin, sai ya zama 'ya'yan a cikin buhun za su dinga yi. In ka tayi ba sai ka haka ƙasa ba, da ka buɗe buhun kawai sai ka ga 'ya'ya ga su nan tili, ba a cikin ƙasa ba, ba sai ka yi ka haƙo su ba. Duk wannan dabarun su ake ta yi. Wurin da za a shuka fulawa da yanzu sai a shuka tattasai da tumatiri da alayyahu, da tumatiri da alayyahu, a shuka abubuwan da za a iya amfani da su. Irin kwatamin nan da ake bari da irin gulbi da kududdufaye da muke da su, duk a yashe kududdufayen nan, a ba da jari, mutane su zuba kifi, su kiwon kifi a ciki. A ce matasa, ku masu saran mutane, ku je ku yashe wancan kududdufin, gwamnati za su ba muku kifi miliyan 1. Ku je ku kiwata, kuma gwamnati za ta siya. Ku je ku tsare su su girma, ku dinga kula da su. Duk an sama mutane aikin yi a unguwanninsu. Ga kududdufaye nan, ga kangwaye nan, ga gurare nan da ba amfani da su, useless. Duk wanda za a sa mutane su yi aiki, su samu sana'a, su daina zaman tunani. Saboda in ka zauna baka da abin da zaka ci, baka da abin da zaka sha, baka da abin da zaka yi sutura, to dole ka fara tunanin yadda zaka ɗauki abin wani, ka saci abin wani. Duk yanzu ƙara, duk wani ƙarfe da ka shina a garin nan an ɗauke shi. Yanzu idan hatta wannan abin da muke sa ƙofar gida na slab slab ɗin nan, da daddare sai a zo a ɗauke shi a Nana shi da ƙasa, in ya fashe sai a zare ƙarafuna. Irin da turke turke ɗin nan da ake da ƙarafuna, duk an cire shi. Makabarta da ake zuwa da a je a sa alamar Malam Mudi ya mutu ran kaza ga watan kaza, Allah ya ji kansa, wannan ƙarafunan su ma duk an je an ciccire su. Sai an sa mai gadi a makabarta. Fitulu na ƙofar hanya da kan hanya da ƙarafuna da ake sawa domin kare mutane daga barin tsallaka hanya da titi, duk shi ma aka yi wof sai kaga an cire. Wayoyi ne, ɗan wutan nan da aka ɗauke na ɗan kwanaki ɗin nan, kafin a dawo da wuta ɗin nan, duk transformer nan an je an ciccire fulogan, an ciccire wayoyin, an ciccire wayoyin, an ciccire fulogan, duk an kwashe su. To wannan abu ina ya kai haka? Komai yanzu ya zama a sace waya, a sace abin, a sace kaya, a sace ƙofa. Ƙyaure sai kaga an zo an caccake ƙyaure, an cire ƙyauren kawai, an bar maka sakatar a jiki, an cire ƙyauren. Duk da an ji kango shiru ba a shiga ana fita, shikenan sai a shiga irin waɗannan abubuwan da aka yi, duk sai aka kayar da su. Aka kayar da filolin nan, a zara rodukan a je a siyar. Duk waɗannan da ka ga waɗannan duk masu basira ne. Da za a juya su zuwa ga amfani, na mutumin da zai iya zuwa ya kayar da fila ya zare abin nan ɗin, da an ɗora shi akan wani software zai je ya ƙirƙiro wani application, zai ƙirƙiro zai amfani da shi, tunda har ya gane masu ƙwacen wayan nan da irin ƙarfin hali da jarumtar da suke amfani da ita wajen ƙwace mutane wayoyi, duk da za a sarrafa su zuwa ga wani guri, da zai wa mutane amfani. Yanzu da kawai sai a ce in an ga matasa sun haɗu suna zaune, wasu ƙasashe haka suka dinga yi, an ga matasa 10 sun zaune suna zaman banza, sai a turo ɓarawo ya zo ya shiga cikinsu ya zauna. Shi kuma akwai wiwi a aljihunsa da koken da bindiga. Sai a zo a operation duk a kame su gaba ɗaya. Sai a je a ce to an same ku kuna zaman banza, kuma ɗaya daga cikin kuma har ya mallaki bindiga da koken da kaza, da haka shi an ɗaure masa ɗaurin rai da rai. Ku kuma da ba a same ku da komai ba, ku tafi ku shekara goma goma a kurkuku. Tare da aiki mai wahala shine za a tura ku ko a bashi hekta guda ya dinga yin noma. Za a ɗauko ka da kurkuku da sassafe a kai ka ka je kai noma. Wani abin da kake nomawa, duk sanda gwamnati ta aka je aka girbe, To sai a ware maka ɗaya kaso 10% ko 20% a aje ma. Ranar da ka gama aikin kurkukunka, kuɗinka sun taru, sai gwamnati ta baka jari, ta baka wannan gonar, shikenan ka zama manomi. Daga nan baka ƙara dawowa kai zaman banza ba. Da haka suka ta kwashe masu zaman banza suna tura su. Amma sai ka yi an je an zuba yara a kurkuku, ba a koya musu sana'a, ba a koya musu ilimi. Akwai karatu na Open University wanda daga kurkuku har masa yake PhD. Za ga kuma akwai 'yan kurkukun za ga suna yin aikin kamfaninnika, a kai su yi, gwamnati ta samu, su ma su samu. Maimakon a ba su suna zaman banza, ba ilimin addini, ba na zamani, ba sana'a, mutum ya ƙare shekarunsa aka kuma a sake shi a ce wai kuma ya gyaru. Ya gyaru a gidan wa? Kun ce a daina cewa gidan kurkuku, a dinga cewa gidan koyan me ake kira? Gidan gyaran hali. To wani hali aka gyara har yanzu? Waye aka gyara halinsa? Kuma kun san wannan kawai kalma ce aka faɗa, amma ba wai halin ne yake gyaruwa ba, saboda ba a shirya gyaran halin ba. An shirya gyaran halin, sai a tanadi abubuwan da za su inganta rayuwar wanda ya shiga ciki, su kyautata rayuwar wanda ya shiga ciki ta ɓangaren hankalinsa da tunaninsa da waye. Wani yana da mata da 'ya'ya, ka ɗauke shi ka je ka kulle saboda ya yi laifi. To yanzu fa ka kulle mata, ka kulle 'ya'yan. Saboda wa zai ci gaba da ba matan nan da aka kulle mijinsu abinci? Wa zai ci gaba da ba wa yaran nan da aka kulle ubansu ilimi da karatu? Kafin ya fito an ɗaure shekara 5, matan sun tarwatse, 'ya'yan sun tarwatse. Kuma sannan mutum yana da mata kuma an kulle shi, kuma an kulle shi, kuma an raba shi da matar. Ai kamata a ce duk mai mata aka kulle shi, duk sati ya dinga a dinga kai ma matarsa. A sama masa ɗaki, duk sati a dinga kai ma matarsa. Aƙalla dai ta san tana kusa da mijinta. Ba za a ce an kulle ka kuma an kulle aurenka ba, an kulle ka an kulle 'ya'yanka ba. Kuma mutumin da ya kulle ka kana da 'ya'ya, ba ka da yadda za ka ci da 'ya'yan, kamata ya ce kuma gwamnati ci gaba da ɗaukar nauyin 'ya'yan, ta ci gaba da ɗaukar matan, ta tabbatar suna zuwa makaranta. Kulle ubansu bai sa sun daina zuwa makaranta ba. To da haka in ka kulle mai mata, masu mata biyu mutum 20, kaga ka kulle mata 40. Idan kowa yana da 'ya'ya goma goma, kaga ka kulle 'ya'ya 200. Waɗannan 'ya'ya 200 da mata 40 da aka kulle mazajensu, su sun yanzu wataƙila ba su da abinci su sha, su sutura, su yi magani, shi ke musu abinci, ya yi laifi an kulle shi. Tayawa ma kuma laifin aka duba a kan fa 'ya'yan ya yi laifin. Kuɗin da ya ɗauka ɗin ana gani zai je sai wa 'ya'yansa abinci ne. Sai a duba a ga cewa a to wai da wai satan nan meye da ita? Shin sana'arsa ne ma sata ko yau ya fara? Sannan me ya jawo ma ya zama ɓarawon? Ya za a raba shi da satan ma ya daina yin ta kwata-kwata? Wata ma sai kaga an gano cewa ma laifin ma na al'umma ne ma da har suka bari wannan ya zama ɓarawo. Mutum ya ɗauki burodi ya ruga da gudu, kai ka san gida zai kai. Mutum ya ƙwaci gari ya shiga da shi gida ya dafa 'ya'yansa sun ci. Duk irin waɗannan abubuwa sai a duba a ga cewa to ashe abin da ke kawo satan ma da ma wasu har suka lalace suke zama ɓarayin dalili kaza ne. To sai a magance abin da ke kawo satar, sai kaga satar da kanta ta kau. Yanzu ka zo cikin al'umma ka tarar da dandazon matasa, abin da zaka fara kawowa a cikinsu abu uku ne. Ba laifin da suke zaka fara tunkara ba. Sai ka duba ga jahilai ne, to koya musu ilimi. Ba su da sana'a, ba su sana'a. Ba su da tarbiya, ba su tarbiya. Kana ba su ukun nan, zaka ga majalisar ta watse. Dan ba wani mai sana'a da zai zo ya zauna yana zaman banza. Babu wani mai ilimi da zai zo ya zauna yana zaman banza. Babu wani mai tarbiya da bai san muhimmancin rayuwarsa da lokacinsa ya zauna yana zaman banza ba. Duk sanda abu ukun nan aka rasa shi a cikin jama'a, to kai ma ka san barna ta shuku, ta kafu, ta samu gindin zama, kuma sai a yi ta laifi ana ɗaura mutane. Haka dole a yi ta gina sababbin kurkuku, saboda ba a toshe ƙofar da za a yi laifin ba, so ake kai laifin a kama ka. Kuma in kai laifi, yanzu har gaya wa alƙalai ake ku rage turo mutane kurkuku saboda kurkukun ya cika. Sabon da aka gina ma, sababbin da aka gina ma sun kusa cika. Saboda haka in kuna ta turo ɗaurarru, maimakon haka a fito da wasu sababbin dabaru da za a dinga magance matsalar mutane ba tare da an kai su wurin ɗauri ba. Ɗaurin ko ba tare da wata manufa da ɗaurin zai haifar wa mutum ba. Duk waɗannan abubuwa ne na zamani da ake amfani da su. Yasa wasu a ƙasashen ma yanzu ake ɗaura mutane a cikin gidajensu. Ya ce ka zaɓi inda za a yi maka kurkuku. In ka zaɓi gidanka sai a zo a sa maka mari a gidan, shikenan. Ka zauna cikin gidanka ba fita, amma dai kana tare da iyalanka da ƴan uwanka da danginka, ana kama ziyara, ana gaisa da kai, amma ana na maka ɗaurin talala a cikin gidanka. Saboda an kai ka can abin nan kake. Ba a sa maka wata ƙugiya wacce take nuna alama da dictation, za a nuna maka iya inda ake so ka dinga zagaya, kamar a ce iya Kano, ba fita daga Kano.
Ko iya unguwarku. Da ka shi yunƙurin zaka fita daga unguwarku, wannan alama za ta nuna cewa kana yunƙurin fita, sai a zo a same ka. Kuma ba za ka iya cire ta ba, tana jikinka. An sa maka wani abu da yake nuna inda kake. Za a nuna maka cewa an ɗaure ka amma iya unguwarku ko iya daga gida sai masallaci kawai aka yadda ka je. Ka zo gidanka ka je masallaci, an maka ɗaurin talala saboda a baka dama kai wani abun, a kuma takura ka ga wani abu. Wani kuma talalarsa za a ce kawai an karɓa fasfot ɗinsa dai ba zai fita ƙasar waje ba. An yadda ya ta yawo a Najeriya. Wani talalarsa a ce ba zai bar jihar su ba. Wani a ce ba zai bar local government ɗinsu ba. Wani a ce ba zai bar unguwarsu ba. Wani a ce iya cikin gidansa zai zauna ko ma iya ɗakinsa zai zauna dai, aƙalla dai an rage cunkoso a wani guri, kuma shi ma zai ji ya takura, domin kowa yana da ‘yancin ya tafi inda yake so, shi ko an karɓe masa fasfot an hana shi fita ƙasar waje. Duk waɗannan nau'i ne na ɗauri da sauransu. Wani ma ana iya ce masa, to kai yanzu ka yi laifi, alƙali ya ce ka je tukunna ka haddace izu 10, ko kuma sai ka je ka noma gona kaza, ka je yanzu laifin da kai an maka hukuncin wannan shekarar ka noma hekta guda, ka je ka karɓi jari ka noma hekta guda, shi ne hukuncinka. Ko kuma alƙali ya ɗaure ka a NCE, ka je ka NCE, shine fita daga laifin. Ko ka je ka wani assignment, ko ka je ka wata sana'a, shine wannan. Kai kuma kana jin ba za a cire maka wannan ƙubar ba sai ka je ka iya wannan abu. Ko a makarantu yanzu zaka ga an daina koyar da duka, sai dai a dinga ba yara assignment in suka yi laifi, ko kuma a dinga jan hankalinsu, ko a ce kai sharan makaranta, ko a ce ka je ka cika littafi da rubutu, ko a ce ka je ka yi wani abu da zai amfane ka, ko zai amfani makaranta, ko zai amfani al'umma. Ka je ka tsitsige bishiya, ko ka je kai shara, ko ka wanke banɗaki, ko kai kaza. Amma ba za a ce a zo a talabta maka bulala a gadon baya har jikinka ya saba da duka, ka zo kana shanya duka ma baka jin zafin duka. Duk waɗannan abubuwa ne da ake ƙoƙarin a kakkauce ɓata tunanin mutane da ɓata musu ƙwaƙwalwa da ɓata musu lokaci da kuma yawaita laifuffuka da yawaita matalauta da mabarata da jahilai da marasa tarbiyya a cikin al'umma. In aka fito da waɗannan dabaru, duka waɗanda suke da wata larura ta musamman, sawa'un larura ce ta zahiri kamar yadda muka bayani, kuturta, makanta, ko kuwa larura ce ta rashin tarbiyya ko ta rashin tunani, ko kuma halin wasu dabbobi ne da wasu ɗabi'u da ake gani mutum yana da rashin lafiya. Dan wani gani shi ba je kansa yana ciwo ba, gani yake yana da lafiya, amma haƙiƙa a halayensa da ɗabi'arsa ba shi da lafiya. A tunaninsa bai da lafiya, a yanayinsa bai da lafiya. In aka dube shi da kyau za a ga ba shi da lafiya. Rashin lafiyarsa kuma ya samu ne sakamakon wato gurɓacewar tunani ko gurɓacewar lissafi ko kuma rashin aikin yi ko zaman banza ko abin da ya kama da haka. Duk waɗannan ana iya ceto su, ana iya fidda su daga cikin ƙunci idan aka zauna aka yi tunani, aka dubi waɗannan abubuwa da idon basira, kuma aka yi tunani cewa kullum fa haihuwa ake, jama'a yawa suke yi, kuma dai ba kashe mutane za a yi ba, tunda an riga an haife su, haka za a yi ta tafiya da su, kuma haka za a ci gaba da murzawa. To sai a tunanin yadda kowa zai samu mafita ba tare da an shiga ƙunci ko kuma an shiga wahala ba. To da haka wannan fasali ne mai mahimmanci, kuma ya dace da irin yanayi da ake ciki yanzu a duniya ne da ake ƙoƙarin nema wa duk wata matsala mafita kafin ta kumbura, kafin ta girma, kafin ta gagara, kafin ta haɓaka, kafin ta mamaya, kafin ta zo tafi ƙarfin kowa, kowa ya kasa sarrafa ta. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana, Allah kuma ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, Allah kuma ya kawo mana mafita a cikin al'amarinmu baki ɗaya. Nan za mu tsaya sai kuma wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.